Ku damu da maganan mutane, kar ku damu da maganan cewa a'a, ai za mu ja layi. Zan karanta muku, za ku zo ku ji yanda akwai malamai da yawa da suka ja layi a lokacin Imam Bukhari, sun ja layi a kansa. Wallahi shi ma layi aka ja a kan shi, Malam Sarajo, na gaya maka cewa suka yi sun ja layi a kansa. Shi yasa malaman kamar sun ce su ja rodi ne akai, dan ba rodi suka ja bane hankali na ba bare kwanta ba, sai sun ja rodi tukunna. Allah ya sawaki. Kenan zargin abin da malamai za su yi, wannan ba shine abin da ake hukunci wa mutum da shi ba. Ana yin hukunci ma mutum ne da abin da aka samu a cikin littafinsa. Shi yasa ko da gigin wasa kada a taɓa samun wani ɗalibi ya taɓa littafin malaminsa, sai dai ka je ka yi istidrak akan wani abu, saboda shi wannan littafin da malami ya rubuta da hannunsa shine zuciyar malamin da aƙidarsa da kuma da'awarsa. Duk su Imamul Bukhari yanzu shekara 1000, ta ina zaka samu labarin su? Littafin su shi yake gwada maka su. Yau in ba din akwai rubutu ba, da ƙarerayin da aka yi akan Imamul Bukhari da an tabbatar masa. To amma yanzu ka ɗauki wannan littafin yana raddi wa 'yan jahamiyya da 'yan mu'tazila, an zo an ce maka shi ɗan jahamiyya ne, ta ina zaka yadda? To ku kaddara haka sauran malamanmu. Dakta ne, Allah ya masa rahama, sai 'yan bid'a suka zo suke ta sharri a kansa, shi makiyin annabi ne wai, yadda suke faɗa. Ba haka suke sifanta mu da shi ba, sai makiyin manzan makiya manzan Allah ba ne, haka suke faɗa yi. To sai aka samu shekara 500 bayan nan babu mu, babu wanda zai yi bayani a lokacin. A ina za a samu? Ko ba ku gane ba? Duk wanda ya zo sai aka ce an taɓa wani malami a baya wanda ya sha gwagwarmaya, an kama shi, an je prison, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, sun yi rigima da 'yan ɗariƙa, gashi bala'in tsoronsa suke ji. Amma daga baya, bayan ya rasu, sun zo suna ta cewa wai makiyin annabi ne, kuma gashi ya aiki wa addinin Annabi Muhammad, sanadinsa mutane da yawa sun fahimci addini. To amma kuma babu ɗalibansa a lokacin, shekaru da yawa sun shuɗe, shekara 500 ba wanda za a same shi a nan wajen. 200 ma babu. Yanzu ga Imamu Shaukani shekararsa 200 da wani da rasuwa da wani abu, amma in ba din littafin sa ba da labarinsa ya shuɗe yanzu. To sai mutane sai su ɗauko littafin wanda suka ji ana masa kazafi, ana masa sharri, ana masa ƙarya, sai su ɗauko littafinsa sai su saka, sai su karanta. To anan nasu da ya ce to ku je ku nemo Miftahul Ɗalibi, anan za ku san wane ne malam. Ina fata an gane ai wannan kenan. To haka haka Sheikh Usman bin Fodio muke faɗa yanzu, duk ƙaryan da Kristocin Najeriya suke akan wai wasu daga cikin Kristocin Najeriya suke ƙarya akan cewa wai Usman bin Fodio shi ya haifar da mene da ta'addanci a Najeriya, ƙarya ne, ƙarya ne. Sai mu koma sai mu ga wani irin yaƙi Usman bin Fodio ya fara. Duk yana nan a rubuta rubuta, akwai wanda ya rubuta da hannunsa, akwai wanda aka rubuta, akwai wanda ɗalibansa suka rubuta. Sai mu ga ya aka yi. Shin yaƙan waɗanda ba musulmai su yayi ba domin ya kashe su kawai? Kuma sai mu haɗa population ɗin mu gani da turawan mulkin mallaka, adadin mutanen da suka bautar da wanda suka kashe a Afirka, da Usman bin Fodiyo mutanen da ya fahimtar da su addini, wanne yafi yawa? Ko ba ku gane maganan ba? Yawa. To sai mu ce wannan ƙazamar gidan jarida wacce ake kiranta da suna menene, wai Bahaushe ya take ko wane ne, wadda take ƙoƙarin haɗa rigima tsakanin Fulani da wane, da Hausawa, Bahaushiya TV ko? To a zo an ƙarerayin da take ɗebowa, take ƙoƙarin haɗa rigima tsakanin wa Fulani da mene, da Hausawa, wanda duk kusan rigingimun da ake haɗa da hayyata fitina, gwamnati tana kallanta kuma tana da hannu a kai. Yanzu ga wani labari wanda nake ganin ɗaya daga cikin masu rubuce-rubuce a Facebook ya buga. Idan wannan labarin ya tabbata, to ai bai kamata a ce shugaban tsaro, ministan tsaro musulmi bane kuma ya ja bakin sa ya shiru akan wannan matsala. Na ga Datti As-Salafi ya rubuta wani labari da yake cewa akwai security alert da suka samu. Security alert ne na cewa akwai wasu 'yan ta'adda da ake yunkurin haɗa su domin me? Domin tada zaune tsaye, wai sunan su wai Hausawa zalla. Wannan aikin su aiki ne na wasu daga cikin waɗanda suke gaba da zaman lafiyar Najeriya suke ƙoƙarin haddasa wannan fitina. Kuma hukuma ta bincika ta samo wannan.
Ministan tsaro babba musulmi, ƙarami ma musulmi. To me za ku yi? Ya kamata a ce zuwa yanzu babu wani abin da aka yi? A babban Kirista ne kai ko, amma dan arewa ne ai ko? Dan arewa shine Christopher da aka bashi kwanan nan ko? To ina abin nan, ga Malam Nuhu Ribadu, ga Matawalle shine ƙarami ai. To ya kamata a ce an yi bincike akan wannan. To kaga wannan shine abin da ya kamata. Saboda haka har a kullun ya kamata mu duba biography malami da kuma da'awarsa yana ƙarƙashin menene? Littafinsa. Wannan shi ya hana a canja da'awar Imam Bukhari. Ba don haka ba da an masa ƙarya, da an jingina masa abin da ba shi ba ne. Da mutanen banza da ku ji yadda suka yi fama da malaman gwamnati, da mu karanta ku ji yadda suka je suka masa sharri. Amma daɗin abun shine wallahi dukkaninsu kafin su mutu sai da kowa Allah ya gwada masa aya. Kowa a cikin su akwai ulama'u capacity suna nan ai, ba su karewa. Ulama'u appointment ba su ne matsalar mu ai yanzu. Allah ya sa mu dace. Malam ya ce wa qala, ya ce waqa indi an Ahmad ibn Hanbal ala 22 wajhan kulluha yukhalifu ba'daha ba'dan. Yace waqa indi, na samu a wajena mas'aloli guda 22 waɗanda dukkaninsu muna saba wa Imam Ahmad ibn Hanbal sashin su akan sashi. Amma sabanin da ke tsakanin Imam Bukhari wajen fahimta da Imam Ahmad ibn Hanbal ba yana gwada saɓani na akida ba ne. Wannan maganan ma sai da 'yan bid'a da malaman capacity suka ɗauka suka juya magana Imam Bukhari, suka tabbatar da wai shi yana da mene? Aqidan Jahamiyya. Allah ya sawake. Wasahih indi, ya ce abin da yake daidai a wajen annahu qala, ya ce ma samitu aliman, Imam Bukhari ya ce ni ban taba jin wani malami ba yaqulu lafzi bil Qur'an ghairu makhluqin, yana cewa alqur'ani wai wato ainihin ba halitta ba ne ba. Saboda akan matsayin Qur'ani halitta ne ko ba halitta ba ne, akwai maukifi guda uku ne. Akwai waɗanda malaman sunna su sun ce alqur'anu ghairu makhluq kawai, ina fatan kun gane. Akwai ƴan alwaqifa, ƴan usulubi, ƴan tsakatsakiya. Eh, su ne ƴan alwaqifa kenan, ƴan tsakatsakiya. To kaga tarihi na maimaita kansa. Akwai kuma waɗanda suke cewa lafziyun bil qur'ani makhluq, sai su ce wai lafazin shi halitta ne, amma kuma harufan kalmomin wai ba halitta ba ne. Wai aike ka kawai ba halitta ba ne, ba halitta ba ne. Ku dinga hararo wannan matsalan da waƙa'i irin abubuwan da suke faruwa a yanzu. Dan Allah, duk wata matsala idan ta bayyana a yanzu babu samun irin wayannan malaman. Su ne ma matsalan mu. Duk wata matsala ta addini da ta taso sai su mata kwaskwarima. Kale ya ce waftaraka ashabu Ahmad bin Hanbal ana nahwi min 50. Yace ɗaliban Ahmad bin Hanbal da wasu masu fahimta irin tashi sai da suka rabu kusan kaso 50 akan wannan. Qala Abu Abdullah al-Bukhari, Imam al-Bukhari kale ya ce Ibn Hanbal ya ce al-lafzi alladhi yaqulu al-Qur'an bi alfasina makhluqun. Yace a shi yana magana ne akan lafazin da mu da batan bakin mu yake faɗa, shi halitta ne, amma kuma Qur'anin fa shi ba halitta ba ne. Shine ma'anan magana duk wani tukwaikwai wanda zaka je ka dawo akai. Kenan dai maganan guda ɗaya ne, Qur'ani ba halittan Allah ba ne, maganan Allah ne. Wa bi majmu'i hadha, ya ce yana cikin abin da ya hada wannan a hazihi al-akhbar, wannan labari ya tabayyanu, zai bayyana maka a fili, anna al-Bukhari rahimahullah, Imam al-Bukhari Allah ya masa rahama, lam yaqul inna al-lafza bil Qur'ani makhluqun, bai taba cewa al-Qur'ani halitta ba ne. Sharri ne kawai irin yanda ake wa malamai, yanda aka yi sharri wa Sheikh Usman bin Fodiyo, aka masa sharri akan cewa shi ya haifar da ta'addanci a Najeriya. Allah zai saka masa, kuma mu Allah zai saka mana. To irin haka ne aka yi wa Imam Bukhari, yadda aka yi sharri wa malam aka ce ya ce bai buƙatar me wai taimakon manzon Allah. To haka ne yadda aka yi sharri wa malam Lawan Triumph, aka ce masa ya ce ya wai ya walakanta annabi. Irin wayannan sharrukan ne. Yawa yadda ake sharri wa malaman sunna, irin yadda aka yi wa wane wasu Malam Musa Luko lokacin da suka ci naman doki, yawa da kuma maganan Allah na sama, aka zo aka musu sharri har prison, kusan shekara 5 a prison, shekara 5. To ka gani duk irin wannan abun ne tarihi na maimaita kansa tun a baya. Haka ne, haka ne. Irin yadda malam Kala Rawi yayi ta fama da yan bid'a a Kano a lokacin, Yawa, ya ragargaje su, ya kawo dariya, ya ragargaje su. Dan Malam Kala Rawi da kake kallo, malamin sunna ne fa. Na gangan, na asalin gaggan malamin sunna ne. Yawa, kan ɗaki ne akan maganar sunna. Malam, kana so ka san waye Kala Rawi, ka koma ka je ka ji karatutukan sa, ka ji. Babu sauƙi akan aqida. In ya ɗauko magana aqida, ba sauƙi, baya sassauta ma kowa. Yawa, shine. To haka sunna take. Yadda Malam Mahmud Gumi yayi fama, yawa, ya zo ya wayar da kan al'umma akan maganan cewa su fito su kaɗa ƙuri'a dan su samu daman yin addinin Islami lafiya. Hakan ta sa ya razane su da cewa su yi ƙoƙari da maganar siyasa ta fi mene, ta fi matsayar sallan da za ku je ku yi a wannan lokacin, don ku samu daman ku yi sallah na shekara 10 akan a zaɓe arnan da zai zo ya hana ku sallah na shekara 20. Aka juya magana, aka ce siyasa ta fi sallah a wajensa. Haka aka juya, har gobe suke jefansa da wannan abu. To irin wayannan abun ne, irin yadda su Malam Abbaji suka yi fama, malaman sunna. Malam Abbaji malamin sunna ne sosai, shekaru 60 baya, a lokacin da malaman sunna ma sai wani da wani. To kaga kyautan da Allah ya masa, ya tafi aikin haji, a can Allah ya masa rasuwa. To haka malaman sunna suke, ba sa mutuwa da diwani a bakin su sosai. Su haka suke. Duk malamin sunna da kaga kyautan da Allah yake masa, ko akan gadonsa ya mutu, to sai mutuwan ya zamo aya wa mutane. Saboda haka ka dage ka zamo mai karantarwa akan sunna, kuma kai riko da sunnan lami lafiya. Kar ku damu da maganan mutane, kar ku damu da maganan cewa a'a, ai za mu ja layi. Zan karanta muku, za ku zo ku ji yanda akwai malamai da yawa da suka ja layi a lokacin Imam Bukhari, sun ja layi a kansa. Wallahi shi ma layi aka ja akan shi, Malam Sarajo, na gaya maka cewa suka yi sun ja layi a kansa. Shi yasa malaman kamar sun ce su ja rodi ne akai, dan ba rodi suka ja bane, hankali na ba bare kwanta ba, sai sun ja rodi tukunna. Allah ya sawaki.